Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A yau cikin ikon Allah za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi amosani na kai, amosani mai sa ƙaiƙayin kai, amosani mai fitar da gari, amosani mai sa ƙurajen kai, amosani, amosani, amosani. Duk abin da ya shafi amosani mai sa ɗebewar gashi ko kuma mai sa cinyewar gashi. To wannan maganin da za mu faɗa muku shine za ku yi amfani da shi ku riƙa shafawa a duk lokacin da za ku kwanta ko kuma da safe kuna gida ba za ku je ko ina ba, to za ku riƙa amfani da shi. Na sha ba da wannan taimakon kuma yana yi cikin yardar Allah, shi ya sa muke maimaitawa. Abu na biyu, ana ta tambaya, malam gashina yana cinyewa, gashina yana zubewa ko na yi kitso kaza kaza. To wannan ya zama miki shine mai wanda za ki riƙa zuwa in za ki kitso ya zamanto shine man kitsonki. Ki haɗa shi, ki amfani da shi. Wannan man ki shafa shi ki kwanta, kuma sannan in za ki je kitso ya zama miki man kitso. Abubuwa ne za a haɗa ga su kamar haka. Na farko za a samu kanumfari. Na farko za a samu kanumfari. Na biyu za a samu albasa. Na uku za a samu basilin. Basilin kowanne ana sawa amma an fi son wannan hoton da na sa muku in aka same shi ya fi kowanne. Ya za ki yi amfani da shi? Na farko za ki samu albasarki madaidaiciya sai ki kankare ta ko ki jajjaga ta. Abin da ake buƙata a jikin wannan albasan ruwan albasa. Za ki matse shi ya zamanto an samu ruwan albasan da ɗan dama. Sai ki samu ƴar tukunyarki ko ɗan abin soya mai da ake soyawa sai ki zuba wannan ruwan albasan. In kika zuba shi a ciki sai ki ɗaura a kan wuta. Bacin kin ɗaura shi a kan wuta sai ki samu kanumfari daidai. Idan ruwan albasan yana da yawa za ki samu kanumfari wato cokali ɗaya na cin abinci. Idan kuma ruwan albasan bai da yawa sosai za ki samu ƙaramin cokali sai ki zuba a cikin wannan ruwan albasa da yake kan wuta. Idan garin kanumfari ne shi ma haka zalika haka za a yi. A ɗiba ƙaramin cokali ko babban cokali a zuba a ina? A cikin ruwan albasa da aka sa shi a kan wuta. Abu na gaba sai wannan basilin ɗin da kuke gani. Za ki ɗibi cokali biyu babba idan ruwan albasan bai da yawa sai ki zuba shi a cikin wannan ruwan albasan da kanumfari da yake kan wuta. Idan ruwan albasan yana da yawa sai ki ɗibi cokali uku babba ki zuba sai ki sa shi a kan wuta. Za ki ga yana tafasa, yana tafasa, yana zaɓarɓaka. A jajjaga shi, a bin gan shi, a daddame shi gaba ɗaya. So idan aka dame shi za ki iya matse shi man da wannan albasan da wannan kanumfari da wannan mai da aka haɗa. Za ki iya samun mataci ki matse, ki matse sosai sai ki samu wata ƴar kwalba. Za ki ajiye shi, za ki ga ya daskare. To in za ki kwanta sai ki riƙa matsawa kina sawa a kanki. Idan kuma za ki kitso sai ki riƙa zuwa da shi. Za a yi ma yara ƙanana, manya za su yi, 'yan mata za su yi, zawarawa za su yi. Allah ya ba ku ikon yi. Kafin ya ƙare duk wannan amosani da ke kanki da ƙaiƙayin kai da zubar gashi za ki yi mana addu'a in dai ba kya rowa. Allah ya ba ku ikon aiwatarwa. Muna muku fatan alkhairi.